A kwatanta ba. Manzo ɗaha mai kyau saha, mai kyawun da ba za a kwatanta ba. Sarki ya tabbata ga mafi tsarki, mai samarwa mai ban mamaki, mai tsara komai ga bayinsa daki-daki, in yayi ba za a ce masa dan me ba. Shi ne ya fari komai a tsari, ya tsara komai kuma bai koya ba. Tsiranka Allah, amincinka da duk isa, ƙara su gun wanda ka yi wa dukannin isa, mai kwarjinin nan da ba a iya cin masa, mai kyawun nan da ba a sami kamar sa ba. An tsaro shi mai kyan gashi, mai sheƙin baƙi ba mai gausi ba. Shi ba dogo ba ne ba gajere ba, amma duk tsawonka ba za ka fi shi ba, kuma ba zai zanƙalewa gajere ba. Wannan kwatancen ban sanya zan yi ba. Wata baiwa ce gagara kwatance, ba wanda ya santa sai Allah Rabba. Manzo ɗaha mai kyau saha, mai kyawun da ba za a kwatanta ba. Tsarin fuskar sakenta kawai ya isa, ta yi kamar wata a dare na cikarsa, kuma kewayayya ce ta ɗan nesa, mai kyan murmushi da kwarjini da haiba. Kyau sai annabi mai kyawun zubi, amma ta yadda wanda ba zai kushe ba. Mai fararen farin ido haka magun baƙi, shi ma yayi baƙi mai ban mamaki, mai manyan idanuwa kuma mai tsarki. Na ce manya ba kwala-kwala ba. Sannan jaya ratso tsakiya, ya ƙara masa kwarjini da haiba. Mai kyawun da ba za a kwatanta ba. Mai hasken fuska mai kyan goshi, mai zananniyar gira da yawan gashi, mai kyan kuma tubare in yayi murmushi, yana da dimfil mai ƙawata duba. Mai kyawun wuya gage manya, ta cika ta yi cif ga kuma ƙasin ba. Mai kewayayyen baki ɗan baiwa, labba cif da cif masu kewayawa, na ƙasan yayi tudu kaɗan na saman shi kuwa, ya ɗan shanye bai kai na ƙasan ba. Na ƙasan ja ne, na saman ku gane, launin toka gare shi abin duba. Mai kyawun da ba za a kwatanta ba. Sannan dadashinsa mai launin zuma ne, ga kuma haƙora kamar kewayayyu ne, na ƙasan ƙanana a har haɗa kun gane, na saman sun fi girma ga kuma rarraba. Mai kyan wushirya za ka ga walƙiya, ta fita in har ya buɗe laɓa. Yana da ƙirji mai nuna mazantaka, ga Sannan kafaɗinsa sun cika ba ramuka, babu kwarin yunwa ko ba a ƙoshi ba.
Cikinsa ɗan ƙwara, ba wani kumbura, sannan garar rafan gashi ya raba. Manzo ɗaha, mai kyau saha, mai kyawun da ba za a kwatanta ba.
Sannan tafukan hannunsa mayalwata, masu nuni zuwa ga ƙarfin jarumta, ga kuma tashin ƙamshi a jikinta, mai yaɗuwa ba wai na turare ba.
In kun gaisa dan laushinsa, sai ka ɗauka ba da ƙashi akai ba.
Kyakkyawan jikin da bai taɓa dauɗa ba, mai hasken idan da bai taɓa kwaltsa ba, mai hasken jikin da bai san inuwa ba, mai bakin da bai taɓa yan bacci ba.
Mai ƙamshin zufa, mai kyawun sifa, bai taɓa tumbuɗi ba, bai taɓa yin amai ba. Mai kyawun da ba za a kwatanta ba.
Shi ne wanda Allah ya yi mai sura, kyakkyawa da ba a yi mai gyara, ya kuma tsarkake shi gabarin ƙura, ya sanya shi tilo ba zai rabu ba.
Ya zaɓe shi, ya kiyaye shi, ya ba shi kyawun da bai ba kowa ba.
A taƙaice ina nufin babiya shugaba, wata mai haihuwa bata haifi kamar sa ba, duk wani mai kyau bai kama kafarsa ba, dole ka so ganinsa mai kyawun duba.
Kai kace shi ya tsara kanshi, dan mai kyau irinsa ba a taɓa samu ba. Mai kyawun da ba za a kwatanta ba.
Alhamdu nan ne muke so mu taƙaita, Malam Mansur ya zauna ya rubuta, Aisha da Abida mu muka